Sau da yawa idan kana yin browsing, wasu tallace-tallace suna shigowa cikin wayarka su hana ka rawar gaban hantsi a yayin da kake so kai amfani da wayarka wajen browsing. Idan kana bibiye da ni a cikin wannan bidiyon, zan nuna ma hanyar da zaka bi ka katse duk wasu tallace-tallace da suke damun ka yayin da kake yin browsing, ko kuma kake yin chatting, ko kuma kake yin wani downloading akan wayarka. Tallace-tallace zaka suna damun ka akai-akai, suna shigowa suna damun ka, ba za su bari ka gama uzurinka a ƙaramin lokaci ba. Farko, idan wannan bidiyon namu ya burge ka, yana da kyau ka mana liking din wannan bidiyon, sannan ka share zuwa yan uwa da abokan arziki saboda su gani su ma su amfana. Mun gode. Ku biyo mu daga farko har ƙarshe da mu nuna maka wannan babbar matsala take damun mu a yayin da muka buɗe datar mu ke browsing. Mun gode. Kamar yadda ne alƙawarin, zan nuna ma yadda za ka katse duk wani advertisement da yake shigowa akan wayarka. A farko, bari mu fara da wannan application mai suna Vidmate. Idan kana yawan shiga Vidmate kana so ka ɗauko bidiyo, za ga ana yi ma tallace-tallace. Farko za ka zo ka danna wannan, za ka danne kanshi. Bayan ka danne kanshi, akwai application info, za ga ya nuna ma a sama kaɗan, za ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ka jira ya buɗe. Idan ya buɗe, sai ka zo ka duba inda aka rubuta notification, shine wannan, sai ka zo ka taɓa kansa. Idan ka taɓa kan notification, zai nuna ma kamar haka. Sai ka zo ka yi on ɗinsa na off ɗinsa, sorry. Bayan kai off ɗinsa, to Allah duk wani advertisement da za a ɗora, notification bari na shigo ma kan wayar ka ba. Masha Allah. Duk wani application, misali, sai ka zo ka ƙara shiga cikin Chrome, saboda Chrome ma ana yawan samar advertisement da shi da Telegram, ko Telegram ko others platform ɗin da suke damun ka. Masha Allah.